السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انخفض لجلاله وفاتح البركات لمن انتسب لشكر أبداله، والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والحجج، المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وصحابه الذين شاد الدين وشرف وكرم. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malaminmu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Talata, wadda ta yi daidai da 7 ga watan Ramadan, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, domin ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai tsarki. A jiya, har yanzu dai muna cikin Suratul Ma'ida. Jiya mun fara fassara faɗin Allah, hurrimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul hinzir. Karkashin wannan ayoyin mala ce wa alam, ka sani, kuna fahimta, mala ce hazal lazi hawwalana Allahu alaihi fi qawlihi, wannan shine abin da Allah ya juyar da mu zuwa gare shi, shine ya muna ihala gare shi, fi qawlihi, cikin magana ta inda yake cewa illa ma yutla alaikum, sai abin da ake karantawa gare ku, ma'ana sai abin da za a karanta gare ku na haramci da an ka ce uhillal lakum bahimatul an'am, an haramta gare ku wato dabbobi na ni'ima. To ce wadda Allah ya illa ma yutla alaikum, mala ce to hazal lazi hawwalana Allah, wato hawwalana Allahu alaihi fi qawlihi illa ma yutla alaikum, shine mala ce wa alam, ka sani, anna Allah tabaraka wa ta'ala, lalle shi Allah mai girma da ɗaukaka, la yuharrimu ma yuharrimu, baya haramta duk abin da kaga ya haramta, illa siyanatan li ibadihi, sai ƙwace wato don tsaro ga bayi ne, wa himayatan lahum, da kariya gare su. Duk abin da kaga Allah ya haramta ya ce kada a yi, to bai shi don wani abu ba sai don ba da tsaro ga bayi da kariya gare su don wata illa wadda Allah subhanahu wa ta'ala shi ya santa. Min ad-dirar al-mawjud fil muharramat, wato mala ya ce ta cuta wadda take samamma a cikin abin da an ka haramta. In ka ji Allah ya ce ya haramta kaza, to akwai wata illa. Wannan illar daɗa ko ta bayyana gare ka ko bata bayyana ba. Shine mala ya ce wa qad yubayyinu lil ibadi zalika wa qad la yubayyin. Da yawa za a samu wannan ya bayyana ga bayi, kuma wani lokaci baya bayyana ga bayi. Akwai abin da Allah zai faɗi akwai illa kaza, kuma sai ya bayyana. Wani lokaci kuma a faɗi akwai illa kaza, ko bai bayyana gare ka ba, kai dole kai imani. Yana cikin imani da gaibi. Allah ya faɗi abu, ko ka gan shi ko baka gan shi ba, ko ka ji shi ko baka ji shi ba, kawai ka sallama, ka miƙa wuya zuwa ga Allah. Shine ma ya ce fa akhbara annahu, wato fa akhbara, sai Allah ya ba da labarin annahu harrama almaitatu, cewa ya haramtar da musai. Musai haramun na, inji Allah. Wal muradu bil maitati, abin da ake nufi da al maitatu da anka haramta a cikin aya, ma fuqidat hayatuhu bi ghairi zakatin shar'iyya, abin da wato aka rasa rayuwa te ba tare da yanka na shari'a ba, abin da ya mutu ba tare da ya samu yanka, kuma yankan nan irin na shari'a, don akwai yanka wanda ba na shari'a ba. Fa inna ma taharumu li darariha, wato yana haramta irin wannan musai saboda cutar da a ciki. Tunda Allah maɗaukaki yake cewa an haramta, to akwai cutar da a ciki, to wannan yasa an ka haramta. To malam yana ƙara bayani ya ce wa huwa ihtiqanu dammi. In kana son ka san abin da yasa an ka haramtar da musai, malam ya ce shine wato tsarewar jini fi jawfiha, a cikin cikin dabba da ta mutu, wala hamiha, da namanta. Ma'ana in dabba ta mutu haka nan ba tare da an yanka ba, ai jinin da ya kamata ya hita yanzu yana can cikinta, cikin namanta da hanjinta da sauransu. Malam ce wannan abin da an ka tsare jinin cikin cikinta, almudirru bi akiliha, wanda yana cutarwa ne ga wanda duk ya ci. In ka ci wannan abin, to zai cutar da kai. Sai malam ya ci gaba da hito ma da matsaloli a ciki, ya ce wa kasiran ma ta mutu bi illatin takun, wato wa kasiran ma, da yawa zai yawa za a samu, wato ta mutu bi illatin takunu sababan li halakiha, dabbat tana mutuwa ne saboda wata illa da ta zama sababi halakarta. Ma'ana dabba ce ta zo ta ci wani abu mai guba, sai ta koma ɗai ta kwaɗe ta mutu. Kai yanzu in kana cin musai ka ɗauka ka ci, yanzu akwai guba cikin halitta ta ko babu? Ko babu guba ba, ko wani abu ko wata rashin lahiya da ke gare ta wadda ita ta zama sababi na mutuwarta. To shine malam yake ma ishara cewa da yawa shine wa kasiran mata mutu bi illatin takunu sababan li halakiha.
Wato da yawa zaka ga dabba ta mutu ne saboda wata illa da ta zama sababi ga halakarta. Fatadurru bil akil, sai ya zama ta cutar ga wanda duk ya ci. Duk wanda ya ɗauke ta ya ci, sai ya zama cuta ta same shi. Sai Allah ya ce to ya haramta ma musai. Mala ya ce wa yustasna min zalika minhu, an yi istisna'i, mana ana istisna'i daga cikin musai aljarad, wato an yi istisna'in hwara wa samaku da kihi. Jiya mun yi bayanin hadisin manzon Allah, fa innahu halalun, cewa uhillal lana maitatani waddammani, fa ammal maitatani alhutu wal jarad, hwara da ni da kihi, kuna fahimta, an halatta. Don haka fa innahu halalun, mala ya ce to shi halat ne. Waddan mu Allah da ya haramta jini cikin aya, ai almasfu, ana nuhin jini wanda yake kwarara, kama da fil ayatil ukhra, kamar yadda an ka kayyace shi a cikin wata aya daban, an ka ce jini mai kwarara. Malam yake cewa jinin da ake magana shine jini mai kwarara. Don haka duk jini wanda yake kwarara haramun ne. Sai dai malamai suna tattauna me matsayin jini, shi jini najasa ne ko ba najasa bane? Ba wani dalili daga Allah ko manzo Allah da ya nuna jini najasa ne. Allah dai ya haramtar da shi, haramun ne. Kamar giya, giya ba haramun bace? To ruwan giya najasa ne? Babu wani dalili da ya nuna. Ashe ana samun abu, wannan abin haramun ne, amma asali ne shi ba najasa bane, ba don zama ne najasa an ka haramtar da shi ba. A Allah ya haramtar da shi saboda wasu illoli daban-daban. Shine nan malam da ya kawo, malam yake cewa wala hamul hinzir, da nama na alade shi ma da Allah ya haramta, wa zalika shamilun li jami'i ajza'ihi, wannan ya ƙunshi dukkanin sassa na alade, ba wai wani sashe ba. Wa inna ma nassallahu alaihi min baina sa'iril haba'is, wato abin sani kawai Allah ya nassanta kawo cewa wala hamul khinzir, an ka nassanta alade tsakanin sauran abubuwan da suke kazanta ne. Allah ya yi wannan ne don mi? Shine wa inna ma nassallahu alaihi min bayna sa'iril haba'isi min as-sibai li'anna da'ifatan min ahli al-kitabi. Dalilin da yasa an ka hidda alade, an ka bayyana shi ba tare da an kawo sauran ba, ma'ana cikin duk abubuwa masu kazanta sai an ka faɗi alade, li'anna da'ifatan min ahli al-kitabi, don akwai wasu yanki daga ahli al-kitabi, minan nasara, cikin wato nasara, kiristoci kenan, yaz'umuna anna Allah ahallahu lahum, suna raya cewa su Allah ya halatta musu alade. Don haka abin da yasa suke ci ne Allah ya halatta musu. To wannan abin sai Allah ya kore wannan, ai la tagatarru bihim, kakkuru da su, bal huwa muharramun, shi ma abu ne wanda an haramta, abu ne wanda an ka haramta, min jumlatil haba'is, daga cikin tarsashin abubuwa waɗanda suke kazantacci na Allah ya haramta. Don haka alade yana ciki ko bai ciki? To kun ga me yasa mala ya ce dukkanin ajzaihi? Don kada wani ya yi irin na Yahudawa da sun hakuma suna amfani da kice da cewa ai wannan wani sashe na, saboda in an ka kawo abu to yana magana ta gaba ɗaya, sai in an ambaci wani sashi. In an ambaci wani sashe ne to shi kenan. Kuna fahimta? Yanzu da an ka ambaci lahamul hinzir, kice ya shiga, amma in an ka ambaci kice, nama bai shiga ba. Amma cewa nama ne, to dukkani ne ya shiga. Wato akwai irin wannan ƙa'ida, akwai abin da in an ambaci kaza kowa ya shiga. In ana son a fitar, misali, duk lamirin da Alƙur'ani ko hadisi yayi amfani da shi ga maza, mata sun shiga. Amma in an kai amfani da shi ga mata, maza ba su shiga ba. Yanzu da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi, da waɗanne irin lamirai an kai amfani? Lamirai na maza. Mata sun shiga? Ba a ce wa aidiyakunna. Kuna fahimta? Mata sun shiga ko ba su shiga ba? Amma duk inda an kawo lamiri na mata, maza ba su shiga ba. To shine nan malam yake son ya nuna ma cewa tunda an ka kawo naman alade, to dukkanin sassan jiki na ya shiga, da kice da komi ya shiga. An fitar da shi na saboda wai su waɗannan Ahlul kitabi da suke raya cewa an halatta musu. Wa ma uhilla li ghairi llahi bihi. Kuna fahimta? Faɗin Allah cewa da abin da an ka kururuta sunan wani Allah gare shi, ma'ana an yanka wani abu amma an ambaci sunan wani Allah, ai zikira alaihi ismu ghairullah, wato an ambaci sunan wani Allah. Shine malam ya kawo ai zikira alaihi ismu ghairillah, an ambaci sunan wani Allah gare shi an yanka. Misali, irin dabbobin da bokaye ka cewa a kawo musu su yanka, ko wani matsahi shi yanka a ambaci sunan wani Allah, minal asnami, na gumaka, wal awliya, ba su ba, ko waliya an ka ambata. Ma'ana a yanka wata dabba da sunan wani waliyi, shikenan wannan dabba haramun ne a cita, don shi waliyin ba a yanka dabba da suna ne. To wani zai ce ahli sunna sun yadda da waliyai sosai, Ahli sunna sun yadda akwai waliyai, akwai waliyan Allah, akwai waliyan shaidan. Waliyan Allah, Allah ya faɗa mana su: ala inna awliya Allah.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
To su awliyan?
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Allah maɗaukaki ya ce ku saurara, ala ku saurara, inna awliya Allah, lalle waliyan Allah, masoyan Allah, inna awliya Allah, masoyan Allah. Allah ya tabbatar da yana da waliyai ko bai da? La khawfun alaihim wala hum yahzanuna, babu tsoro gare su kuma su ba su bakin ciki. Ranar da kowa ke cikin tashin hankali, su hankalin su kwance. Allah, muna son mu sani su awwaliyanka. Sai Allah ya ce allazina amanu wa kanu yattaquna, su ne waɗanda sun kai imani sun ka zama masu takawa. Ashe duk mumini mai imani waliyin Allah na, sai dai matakin imani ne ka nuna mataki na waliyantaka te. Ashe ba wani ake nadawa a ce wane wali na saboda mi ba yana taya sallar azhar Makka ko nuhi na sallar azhar Makka. Ai da kaji an ce mutum na sallar azhar Makka, ka san ɗiban ruwan la'asar na. A to yanzu don Allah, inda ana nade ma wani ƙasa, Allah na bari manzon Allah shi kwana 3 bisa hanya da Makka zuwa Madina, su kwana cikin kogo, su tashi su shiga nan su bi nan, suna neman wanda zai gwada musu hanya. Kawai wani tukururu ya zo ya ce ma wai Makka shi ka sallar azhar, kaga dai na ma wayo yayi. Don haka dai su waliyan Allah suna nan, to akwai waliyan shaidan su ma. To waliyan shaidan su ne zaka ga suna abubuwa na tsahi. Duk wanda kaga ya sa hannu ne cikin wuta bata taba shi ba, ma tsahi na yayi. Kuna fahimta? Tsahi na yayi, don shi ba Annabi Ibrahim na ba balle a ce wuta ta zama sanyi gare shi. An halitta halittu da Allah ya ba umarni su yi aiki, ita ma wuta halitta ce daga cikin bayin Allah. Kuna fahimta? Don haka abin da ya kamata ku lura cewa bambanci tsakanin karama da mu'jiza. Mu'jiza ita aka tahaddi da ita. Mu'jiza ita kuka cewa in an isa a yi ce a yi muku kaza, sai a sa a yi abin. Annabi ya roƙi Allah, Allah shi abin kai tsaye. Amma wali bai haka nan, shi wali bai ko san sadda abin ka faruwa gare shi ba. Ko ba karama ka nuna wali wane ya wane ba. Za ka samu wali wane ya wane matsayi, amma wannan da aka ƙarami ya shi karama. Ana samun haka ko ba a samu? Yau duk duniya akwai waliyai ka wasu sahabban manzon Allah. To an samu karamomi cikin tabi'ai sun bayyana waɗanda ba su bayyana ga wasu cikin sahabban manzon Allah ba. Yanzu ɗauki misali Umar ɗan Khattab, khalifa na biyu cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi sahabin manzon Allah, surukin manzon Allah, ɗaya daga cikin mutane 10 da Allah ya wa bushara da aljanna tun nan duniya. Girma ne ya kai ko bai kai ba? Da yawa Umar ke yin magana, ayoyin Alkur'ani su sauka su yi muwafaka da Umar. Amma ƙarshe manzon Allah ya ce ma Umar, akwai wani bawa Allah mai suna Uwaisu bin Amir Alƙarni, in ka haɗu da shi ka roƙe shi shi ma addu'a. Wannan yana nuna addu'a Uwaisu ta ta Umar? A'a, saboda a gwada ma falala ta wasu bayin Allah. To shi Uwaisu bin Amir Alƙarni daga ƙarshe bayan ya bayyana ana gane shi ya ɓace, ba ko sanin inda yayi ba. Ba irin kana da ka zuwa ka hake wani wuri duk mai buƙatar wata addu'a ya taho ba, mu da mun yi addu'a Allah na karɓa. Da ka ji ana magana a ba da kuɗin addu'a, ɗan gargajiya na. Addu'a ibada ta da nassin hadisin manzon Allah. Ana biya ayi addu'a? Ba a ba da kuɗi ayi addu'a. Yadda ba a ba da kuɗi ayi sallar azhar, haka ba a ba da kuɗi ayi addu'a. Kuna fahimta? Addu'a daban, magana cewa wai za a yi ma addu'a ya an kare za a yanka maraki, wato gwargwadon abin da an ka gani gare ka, gwargwadon ko wannan din da za a yi ma. An gane ka da katanyan mota, sai a ce sai an yanka maruƙa guda biyar. Shi zo ya sha maruƙa, ka sha kashi da kai da shi ku shiga wuta. To in Allah ya sa sharaɗi bai karɓar addu'a sai an yanka wani abu, to addu'an mutum nawa za a karɓa kenan? Allah kawai ta wa iza sa'alaka ibadi.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
Na'am.
أجيب دعوة الداعي إذا دعان.
Allah maɗaukake ce idan bayina sun ka tambaye ka daggare ni, fa inni qarib, ni ina kusa, kuma ujibu da'wa, da ina karɓa kiran mai kira. Yaushe? Lokacin da ya kira ni. Kana lokacin da duk ka kira Allah, Allah yana kusa gare ka, yana tare da kai da ji ne da gani ne. Don haka faɗa ma Allah ɗaya buƙatar ka. Amma sai kawai a keɓance wasu mutane wai su aka zuwa su yi ma addu'a, in sun kai addu'a buƙata na biya. Za ka samu wane ya fi ilimi, shi adda ilimi, amma Allah na ansa addu'ar wancan da bai da ilimi sama da ta mai ilimin, saboda wancan da bai da ilimin yana taka tsantsan da haramun, yana biyar dokokin Allah. Wannan yana da ilimi zai biyar dokokin Allah. Don haka ashe ba malanta ta ba maganar addu'a. Shi yasa an ka samu jahilan yan siyasa yanzu cewa don Allah ya karmaka Allah a saman muna waɗanda za mu tura su ta sayo muna addu'a. Wa haɗa ma babu Allah garin ku.
Sai ka ga kuɗin da zaka kashe ka biya jirgin sama a je abin nan, zaka ga nan zaka taimaka ma talakawa marasa lafiya, mutane suna kwance asibiti. Don haka wannan dai ba abin da ƙasa ka waye sai sunnar Manzon Allah. Don haka dai minal asnami wal awliya'i, na gumaka da waliyai, wal kawakib da taurari, wa ghairi zalika minal makhluqina, da wani wannan na halittu, dukkanin su ba a kurara sunan su wurin yin yanka. Fakama anna zikrallah, kamar yadda ambaton Allah ta'ala yudibu zabiha, yana kyautatar da abin yanka ya sa ya tsarkaka, fa zikr ismu ghairillah, to ambaton sunan wani Allah alaiha ga abin yanka, wato yufiduha khabasan, yana fa'idantar da cewa yadda in an ka ambaci sunan Allah abin yankan nan ya samu tsarkaka, haka in an ka ambaci sunan wani Allah ya lalace. Don haka ana yin yanka an ka ambaci sunan wani Allah, shikenan wannan abin ya samu lalacewa ma'anawiyan, wato a ma'ana ko da baka gani da idanu ba, li'annahu shirkun billahi ta'ala, don shirka ne da Allah abin da an kai. Malam ya kawo faɗan Allah da ya ce wal munkhaniqa, ai almaitatu bi khanaqin, wadda ta mutu ta sanadiyar shaƙewa. Na baku bayani jiya cewa kamar ka ɗaure dabba a ta lauye da wuyanta ta shaƙe, to haka duk wadda ta samu kanta da irin wannan ta shaƙe, ko biyadin da hannu an ka shaƙe ta, au hablin ko ya giya, au shine au idkhaliha ra'saha bi shay'in dayyib, ko da kanta ta sa kanta cikin wani abu wanda yake kukumtaccen abu na, fa ta'jizu an ikhrajihi, ta gaza hidda kanta hatta ta mutu, hatta mutu. Ma'ana ta soka kanta cikin wata abin nan ta jalka, ta yi ta yi ta kiya har da ta mutu. Musunanta ita ma sunanta musai, ta mutu musai ba a ci. Mala ce wal mauquza, da wadda an ka buge, ma'ana bugu yassa ta abin nan, ko bugun mota ko icce kasa ka buge ta. Al mai mala ya ce al ai almaitatu bi sababi darbi bi asan, wadda ta mutu ta sanadiyar an buge ta da wata sanda, au hasa ko tsakkuwa duci an kasa an ka daɗe da dibin madigarta an ka buge ta, au hashaba ko wani katako an kasa an ka buga ta. Kuna fahimta? Au hadama shay'an alaiha, ko wani abu ya kwadan mata. Shine ma ce au hadami shay'an alaiha, ko wani abu ya mulmulo ya kwado mata, a samu wani abu kamar gina, kamar wani abu ya gangaro ya kwado gare ta. To in abin nan ya kwadan mata tana iya mutuwa. To mutuwar da ta yi baka cewa ai wannan abin abu kaza na ya kwada mata. To duk wannan malam yana nuna ma cewa ni yana nuna ma cewa wannan abin, wannan dabbar ta zama musai bi qasdin aw bi ghairi qasdin. Malam ya ce ko da nuhi ko ba da nuhi ba, ko da gangan an ka kada mata wannan abin ko ba da gangan ba. Malam ya ce wal mutaraddiya, da wadda ta gangaro, dabba ta hau wani abu sai ta gangaro ta kwaɗi ta mutu, ai saƙiɗa min uluyin, wadda ta kwaɗo da wani abu mai tudu, ka jabalin kamar duki, au jidarin ko gina, ta hau gina ta kwaɗo, au saɗin ko objects na ta hau sai ta gangaro, wa nahuyi da makamancin wannan. Mala ce fa ta mutu bi zalika, sai ta kwaɗi ta mutu saboda wannan haɗuwar da ta yi, ita ma musaita haramun ce, ba za a ci ba. Wannan ɗiha da wadda ƴan uwarta ta tuna, wa hiya allati naqaha ghayruha, wadda ƴan uwarta ta saka ta tune ta, fa ta mutu, sai ta kwaɗi ta mutu. Wa ma akala saboda wadda waton abubuwa masu dagi sun kaci kamar zakuna, kamar kuraye. Mala ya ce min zi'ibin, na kyarkeci, wato kyarkeci, kun ga kura daban, kyarkeci daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi ba da misalin mugun malami makwaɗaici bahwari, sai ba da misali ne da kyarkeci. Missa saboda kyarkeci ya fi kura ɓanna. Kuna fahimta? Kyarkeci shine azzi'ibu, ba kura ba. Kura ni sunanta addaba'u. Kun ga sai an ka samu ma hadisi ya nuna kura ana cin ta, ta halatta. Kun ga yayi tahsisin umumi na abubuwa masu dagi waɗanda ba a ci, masu harauta ko. Da manzon Allah ya tashi sai ya ba da misali can cikin hadisin da Imam Tirmidhi, manzon Allah ya ce ma zi'ibani ja'iani ursila fi ganamin, kerkeci guda biyu masu jin yunwa, kerkeci suna jin yunwa, a tura su cikin garge garge na bisashe. Manzon Allah ya ce bannar da suka yi ciki, to bannar da malami ke yi cikin addini in yana son kuɗi kuma yana son girma, bannar da yake ta kerkecin ta shine ma ibani ja'iani ursila fi ganamin bi afsada laha min hirsil mar'i ala mali wa sharaf li dinihi. Daukaka a cikin addini, shi yana so ya samu kuɗi, amma kuma da harkar addini yake son ya samu kuɗin, yana son ya samu girma da harkar addini. Misa manzo Allah ba da misali da kerkeci? Saboda kerkeci inda zaka yanka mai kafa guda ta nagge ka bashi bai iya canye ta, amma in akwai shanu guda 100 kasa cikin garge duk sai ya kashe su.
To sai Annabi ya ce ɓannar da son duniya da son girma kawa malami ta hi ɓannar da karkecin can kayi cikin gargi. Akwai wanda ya kai manzon Allah iya misali? To duk manzon Allah ya ba da misali, ka bi ka gani. Allah ya tsare mu da bakin kwaɗai. Don haka dai nan sai malam yake cewa, yake ba da misali cewa min zi'ibin aw asadin, kerkeci ko wato zaki, aw namir ko damisa, a samu damisa ta ci abin, aw min duyurin ko aw min duyuri ko aw min duyuri ko a samu tsuntsaye, wasu tsuntsaye masu cin abin nan, allati taftarishu suyud, wadda take dakon farauta, wadda take kamun abu ta yi farauta, ta irin tsuntsaye masu farauta. Fa innaha idza matat bi sababi akali sababi, idan ta mutu da sababin cin abu mai dwagi kamar kura, kamar zaki da sauransu, fa innaha la tahillu, to wannan dabba ba ta halatta. Wani abu na daji ya ci ta, to shikenan ba ta halatta a ci. Don ni sauranta ya raga ta. Shi yasa ko kare gare ka na farauta, kai bismillah ka tura ya kamo abin farauta, in ya fara ci to shikenan kai ne ya kama ba za ka ci ba. Amma in ka isko ya kashe ya bari, wannan bismillah da kai ta isan ma. Kuna fahimta? In ka isko ya kama abin bai mutu ba, to sai ka yanka. In baka yanka ba, ka ci, ka ci musai. Kuna fahimta? Don haka dai nan malam yake ce muna illa ma zakkaitum da Allah ya ce raji'un li hadhihi masail, abu ne wato yana koma zuwa ga waɗannan matsalolin da an ka ambata gaba ɗaya, min munkhaniqa wa mawquza wa mutaraddiya wa nadiha, dukkanin su lamirin yana komawa gare su. Idza zukiyat, in an ka yanka, ma'ana in kun ka isko su haka nan ba a yanka ba, ba su ida mutuwa ba, sai ku yanka. Amma in ba a yanka ba, sun zama musai. Shine mala ya ce idza zukiyat wa fiha hayatun mustaqirra, in ka yanka ko da kai yanka akwai rayuwa tabbace wadda za ta tabbatar da yankan. Me yake nufi a nan? Ma'ana dabba ce mota ta buga, sai ka zo kai yanka, to ana so a sani lokacin da kai yanka akwai rayuwa tabbace wadda yankan zai yi amfani gare ta. In babu rayuwa, me amfanin yankanka? Shine malo ya ce ya zama akwai rayuwa wadda take tabbace, wadda yanka zai tabbata a cikinta. Wali haza qala al-fuqaha, tunda an ka ce dole sai akwai, tunda Allah ya istisna ya ce illa ma zakaitum, sai abin da kun ka riska an ka yanka, ma'ana sai abin da an ka yanka. Sai mala ya ce to wali hadha qala al-fuqaha, don haka wasu daga cikin malamai sun ka ce law abana sabu aw ghayruhu hashwatuha, da za a samu wato namun daji irin masu dagi, zaki ko wani abu, su fitar da hanji na wani abu. Ma'ana yanzu sai a samu ga dabba amma kura ta kama ta hatta hitar da hanjinta, aw qada hulqumaha, ko ta kace wuyanta, ma'ana wani abu mai farauta ya kama shi ya kace wuya ne. Kuna fahimta? Wanda yake wannan ya kace wuya ne, to me zai faruwa? Kana wujudu hayati haka adami, wato ya kasance samun rayuwar wannan dabbar kamar rashin tana. A to an hidda hanji tana tashi, an kace makoshinta tana tashi. To sai malai ce in an ka samu irin wannan ya zama kana wujudu hayati haka adamihi, samuwar rayuwar kamar babu ta, ko ka batta mutuwa za ta yi. Don haka yankan da kai isuwa ɗaya na kai, li adami fa'idati zakat fiha, don rashin fa'idar yanka a cikinta, ko ka yanka ko baka yanka ba mutuwa za ta yi. Ma'ana wasu malamai sun ka ce in haka zo ka isko dabba haka, to abin da aka kallo in an batta tana tashi za a ɗan yi jinya ta tashi, a'a, to kakka ma yanka, wahalar banza ta don matattata. In ko ya zama in ka batta tana tashi, to yanzu kana iya yankewa. Wannan shine mazhabin Imam Malik bin Anas rahmatullahi alai. Ashe in ka ga mota ta buge dabba ta hwaɗi tana miƙe miƙe za ta da mutuwa, ya ce a sa yuka, ya hita da mazhabat. Ashe kaga akwai inda suka laɓaɓawa su bar mazhaba inda ta ɗan ya zahi ko. Sai Malik ya ce wa ba'aduhum lam ya'tabir fiha illa wujudul hayat, wato wasu daga cikin malamai ba su lura da komi ba ciki sai wace samuwar rayuwa. Su abin da sun ce babu ruwanmu, yanzu tana tashi ko ba ta tashi ba shi addamuwan mu ba, illa wujudal hayat, sai dai samuwar rayuwa. Yanzu da mun ka zo tana da rai, eh, ya an kai mun ka gano tana da rai? Wata alama daga cikin alamomin da ke nuna abu na da rai. Ni daga cikin alamar shine mun yanka mun ga jini ya kwarara, shikenan. Ba su lura da komi ba in ba samuwar rayuwa ba. Fa iza zakaha wa fiha hayatun, in har mutum ya yanka tana da rayuwa, halat, sun ka ce ta halatta. Walau kanat, shine walau kanat mubanat alhashwa, ko da ta kasance hanjinta suna waje. Mota ta ta daɗe da dibin ta tabbuge ta, sai ta buga ta ga express, sai hanjinta sun ka hito waje. Ka zo kawai ka zuba mata yuka, jini ya kwarara, sun ka ce ko hanjinta na waje babu ruwanmu da zama hanjinta waje, ba dai an same ta da saurai ba ta mutu ba, shikenan. Wa huwa zahirul aya. To.
To kamar malam na son yayi ma tarjihi da wancan bayanin da wannan wani an bayani wanda ai mafi inganci, ya ce wa huwa zahirul aya al-karima, wannan shi az-zahirin aya. Tunda Allah maɗaukaki da ya jero abubuwan sai ya ce illa ma zakaitum, sai abin da kun ka yanka. To yanzu da ka to ka yanka ko baka yanka ba, da kai yanka an samu rayuwa ko ba a samu ba? An samu. Don haka babu magana cewa wai a to ai abin da an ka isko ta ba ta tashi ko za ta tashi ko ba za ta tashi ba. Wannan ijtihadi ne na wasu malamai, sun yi ijtihadi, sun yi kuskure, Allah ya ba su lada ga kuskuren da sun kai. Don haka manzon Allah ya nasanta in mutum ya ijtihadi ya yi sawaba yana da lada guda biyu, in yayi kure yana da ni yana da lada guda, sai dai ba abi ne akan kuskuren. Da Allah madaukaka ya ce wa an tastaqsimu bil azlam, ai wa harrama alaikum al istiqsam, an hana gare ku wato neman sa'a bil azlam, wato ta hanyar kibau, abin da mun kai bayani jiya. Sai a rubuta amara ni rabbi, nahani rabbi, sai a bar guda ba a rubuta komi ba, sai a karkada su a watsa, sai a ce ka ɗauko. Kana ɗauko amara ni rabbi, sai a ce akwai sa'a. To Allah Maɗaukaki ya haramta muku yin wannan. Wa ma'anar istiqsamu dalabu ma yuqsamu lakum wa yuqaddaru biha, abin da ake nuhi da faɗin Allah wa an tastaqsimu bil azlam, wato neman abin da ake rabawa gare ku na rabon sa'a, abin da ake kaddartawa gare ku, wa hiya qidahu salasa, wato su ne wato kibau da ake sawa guda uku, kana tusta'malu fil jahiliya, ana amfani da su a zamanin jahiliya. Ashe kai yanzu ba tunda ba jahiliya kake, wani ruwanka da a nema ma sa'a? Maktubun ala ahadiha, an rubuta ga guda daga ciki if'al, sai a rubuta if'al ga guda. Wa ala sani la taf'al, na biyu sai a rubuta la taf'al. Wa salis gaflun, na uku sai a sa shi la kitaba fihi, shine gaflun, ma'ana na ɗaya if'al, na biyu la taf'al, na uku sai ba a rubuta komi ba. Amara ni rabbi, nahani rabbi, guda babu komi, sai a ce ka ɗauko. Duk wanda ka ɗauko, kun ga duk wannan gargajiya na, kuna fahimta? Fa iza hamma ahaduhum bi safarin aw ursin, idan ɗayan su ya nufin zai yi tahiya, ka shirya zaka yi tahiya wurin neman arziki ko zaka angance da matarka, aw na haihi ma ko makamancin wannan, ajala tilkal idah almutasawiya fil jam, wato sai a jefa waɗannan kibau ɗin waɗanda daidai suke a wurin girma, sai a sanya su, sai a sa ka ɗauko, sai kuma a koma fitar da su. Summa akhraja wahidan minha, sai a fitar da ɗaya daga ciki. Fa in haraja al maktubu alaihi if'al, idan aka fitar da wanda yake rubuce da if'al, madafi amrihi, sai a ce ka ka zartar da abin da kai niyya, akwai sa'a, akwai falala, za a samu nasara. Wa in zahara al maktubu alaihi la taf'al, idan wanda an rubuce da la taf'al ya bayyana, lam yaf'al, shikenan sai a ce kan mutum ya aikata. Wa lam yamli fi sha'anihi, ba zai ci gaba da zartar da sha'ani ne ba, ba zai tayi shi wannan aiki ba. Wa in zahara al-akhar, idan gudan ya bayyana wanda babu komi, allazi la shay'a alaihi, wanda bai da komi, a'a da sai a sake komawa a ce a koma zubawa, a koma ɗaukowa, hatta ya haruja ahadul qarhaini, sai an fitar da ɗaya daga cikin waɗannan kibau ɗin da an kasa, sai a yi aiki da abin da wato abin da an ka samu na cewa ya aikata ko kai ya aikata. Fa harramahu Allahu alaihim, sai Allah ya haramta wannan abin gare su, saboda wannan abin ya saba ma shari'ar da Allah ya aiko manzon Allah, allazi fi hadhihi sura, wanda yake cikin wannan sura, wa ma yashbihu, da abin da duk yayi kama da irin wannan. To tunda Allah ya hana musu, sai an ka juya ma musulmi da ni wa awwadahum anhu, sai an ka juya ma musulmi da wannan bil istihara, da istihara, li rabbihim, ga ubangijinsu, fi jami'i umurihim, ga dukkanin al'amuransu. Kana son ka yi wani abu, sai manzon Allah ya sunnanta ma ga yadda zaka je ka yi istihara, zaka je ka yi arwalla. Kun san salata, kun san yadda ake sallar istihara da yadda ake yin addu'ar. To ho wannan kana yi naina bayan ka riga ka yanke kaza, sai ka je ka yi istihara. Ka riga ka, misali, ka nemi aure, kuna fahimta? Yanzu lokacin da kan nemi aure, sai ka je ka yi istihara kafin ka gama yanke abubuwan da kaka yankewa na shawara. Amma yanzu ka tafi ka gama komi da komi, sai ka ce istihara za ka yi. To wa za ka wa istihara? Kuna fahimta? Dama neman zaɓin Allah na. To bayan ka zaɓi abinka kuma za ka ba Allah zaɓi? Yanzu da kake neman, kana son ka nemi zaɓi wurin Allah, kuma in ka yi istihara ba wai wani maholki za ka yi ba, wannan gargajiya ta. Sannan wani bai wa wani istihara. Kuna fahimta? Akwai yan 419 masu cewa ne bari mai ma istihara, to wacce ma kai mai istihara? Ka faɗa mai ya je ya yi istihara, duk abin da ya ji gamsuwa da shi, shi Allah ya zaɓan mai, kuma wannan abin zai zama alkhairi gare shi. Don haka dai mala ya ce sai an ka juya ma musulmi da istihara fi jami'i umurihim. Allah ya ce zalikum fisqun, wancan abubuwan da an ka ambata Fasikanci na ishara li kulli ma taqaddama min al muharrama, ishara ne ga duk abin da ya gabata na abubuwan da an ka haramta, allati harramahu Allah, allati harramaha Allah, wanda Allah ya haramta ta, siyanatan li ibadihi, don kariya ga bayi ne, a tsare bayin Allah daga fadawa cikin abubuwan da Allah ya hara. Wa annaha fisqun ay khurujun min da'atihi, fasikanci na hita ne daga da'ar Allah ila da'ati shaytan, zuwa ga da'a ta shaytan. Ya ku al'umma, duk wannan abin da malam ya kawo muna ho ƙarƙashin fassara hurrimat alaikum, wato duk yana yi ma ishara in Allah ya ce a bar kaza, a bar kaza. Sai kaga shi manzo Allah cikin hadisai sai kuma ya faɗi bonanza da Allah zai ba su ga wanda ya kiyaye kaza. Allah ya ce a bar kaza, ka bari, sai manzo Allah ya ce abu kaza a sakamakonka. In ba ku manta ba, akwai dogon hadisi na Abu Huraira da manzo Allah ya lisa mutane guda bakwai, ya ce Allah zai yi musu inuwa ranar da babu wata inuwa sai inuwa ta. Ana cikin bala'in tsayuwar alkiyama, mutane na cikin zuwa, ana cikin hadari, kowa na son ayi hisabi. To akwai waɗanda cikin inuwa suke. Waɗannan mutanen sai manzo Allah ya kwara da imamun adilin, shugaba adili, shugaba adili wanda ka daidaita tsakanin na kusa da na nesa, babu ruwa ne da waɗanda sun zaɓe shi, waɗanda ba su zaɓe shi ba, irin su gare mu yanzu. To shugaba adili, sai manzo Allah ya ce wa shabun nasha'a fi ibadatillah, da kurciya, matashin da ya rayu cikin bautar Allah, ba area boys ba. Shi tun tashi ne, ina kai wurin wa'azi, ina kai wurin karatun hadisi, wurin karatun Qur'ani, wurin karatun tafsiri, hidimar masallaci, shabun nasha'a fi ibadatillah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa rajulani tahaba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, da mutane guda biyu waɗanda sun kai soyayya don Allah, sun ka haɗu don Allah, sun ka rabu don Allah. Haɗuwar su haɗuwa ce ta taimakon addini, da rabuwa ta zo kuma sun ka rabu don Allah. Kila an ɗauke shi da nan an kai shi wani wuri aiki, ko wata lalura ta gitta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, da mutumin da zuciya ce tana rataye da masallaci, shi bai da wata majalisa da aka zagin mutane. A'a, in ka bincika yana ina, bai gida, sai a ce diba shi na masallaci. Shi masallaci aboki ne na ba a kabbara har ma bai cikin masallaci. Manzo Allah ya ce to yana cikin waɗanda Allah zai wa inuwa ranar da babu wata inuwa sai inuwa te. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa rajulun da atuhum ra'atun zatu mansibin wa jamalin, da mutumin da mace ta kira yan matsayi, ɗiyar babban gida, ba katon gida mai hili ba, ɗiyan manyan mutane, wa jamalin, ko ba kashe ruwan gobara ta ba, tana da dama, tana dibuwa. Wa qala inni akhafu Allah, ya ce ni ina jin tsoron Allah. Ma'ana manzon Allah ya fi kowa iya baka misali na ƙarshe. Ma'ana ga ta ɗiyan manyan mutane, ga ta kuma wanda kowa ka so, amma tsoron Allah ya hana ya aikata abin da ya ce ya aikata. To Allah ya yi mai wannan alƙawari za a sa shi cikin inuwa ranar da babu inuwa sai inuwar Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha, da mutumin da ya sadaka da wani abin sadaka ya koye, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yamini, har ya zama wato hagu ne bata san abin da dama ce ta ciyar ba. Wannan ishara ta in za ka taimaka mai ba sai ka faɗa ma abokanka ba, ba sai ka ce in taimake shi ko ka in taimake shi ba. A'a, laɓaɓa ka yi mai cikin sirri. Allah ya nuna in kun bayyana sadaka ma dalla da ita, in kun ɓoye kun ba talakawa, wannan kuma shi ya fi zama alkhairi. Ashe ana yin sadaka bayyana don a koya ma wasu, ana kuma yi ɓoye inda yi ɓoye yake da fa'ida. Mutum na ba a gano yana cikin yanayi ba, to sai ka yi mai ɓoye. Mutum na an fahimci yana cikin yanayi, sai ka yi mai bayyane don wasu su ƙara taimaka mai bancin kai. Na ƙarshen su sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa rajulun zakara Allah khaliyan fa falat aina, da mutumin da ya tuna Allah shi na shi ɗai, idanuwa ne sun ka fashe da hawaye. Tsakaninka da Allah, ka taɓa tuna Allah ka fashe da kuka? Ko kuwa a kai ba abin da ka sa ka kuka, wanda da du'a ka yi kuka wani fim na yayi kyau. Wai ka diba lalacewa, wai musulmi ya rayu a duniya, wai manzon Allah ya shekara 1400 da ƙari da kammala karantar da wannan alkur'ani, ba wata aya da ta taɓa sa shi kuka. Wai an shirya wani fim, wai ɗaya ya aga kuka, wai tausayi abin ya bashi. Don Allah in kana da ɗan lalatacce ka kai ga wanda kana ƙara bawa. To abin da ya kamata mu sani cewa akwai hadisai irin waɗanda sun fi so shurin masaki, kamar hadisin Adi bin Hatim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba wani daga cikin ku sai yayi magana da shi da Ubangiji babu tafinta. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabb. Ba wani daga cikin ku, kowa sai yayi magana da shi da Allah babu tafinta, babu mai cewa Allah ya ce misa ba kai kaza ba. To abin ban tsoro sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce fa yanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddam. Mutum ya diba gehen dama bai ganin komai sai abin da ya aikata na alkhairi. Ya zo masallaci sallar jam'i, yayi gaskiya, yayi amana, ya taimaki makwabta, duk abin da ya kamata a yi yayi. Wa yanzuru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddam. Ya diba gehen hagu bai ganin komai sai bala'in da ya jawo, ya zagi wannan, ya ci mutuncin wannan, ya zalunci wannan, ya cire ba, yayi kaza, bai ganin komai. Fa yanzuru bayna yadayhi fala yara illa an-nar tilqa a wajhihi. Manzo Allah ya ce ya diba gaba gare, bai ganin komai sai wuta tana huskanta ta, jiran ta kai a mika mata kayanta ta karɓa. Ashe bai kamata ka wa kanka qiyamul laili ba? Bai kamata yanzu ka kakkaɗe fayil ɗinka ka gani cewa wai yanzu da ayyukanka na ƙwarai da miyagun ayyuka wahi, ko kana nan kana hauka? Wallahi ba za ka gano kayi kuskure ba sai ka lalaba ɗaya ka ji itacen kabari saman ka. Shi yasa hadisin Abi Barza al-Aslami, Allah ya ƙara yadda da wannan sahabin, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dugadugan bawa ba za su gushe ba ranar alkiyama sai an yi mai tambayoyi guda huɗu, kowa sai ya amsa tambayoyin. Menene tambayoyin? Sai manzo Allah ya ce an umrihi fi ma afna. Za a tambayi mutum ga rayuwa ta ina ya kare ta. Da ranar da ka balaga, ka balaga da shekara 15, yanzu shekarar ka 50, yanzu Allah zai tambaye ka kai mai bayanin shekara 35 mi ka gabatar. An umrihi fi ma afna. Kowane sakan na duniya sai kawa Allah bayani ya kai amfani da wannan sakan din. Na baka dama da hankali da basirar ka gano abu kaza daidai na, abu kaza ba daidai ba. Na ce ga abin da nika so kai min bayani. An umrihi fi ma amna wa an ilmihi fi ma fa'ala fihi. Sai an tambayi mutum ga ilimi ne me ya aikata da shi. Ka karanta addini, ka tahi raraka da ilimin, ko ka tsaya ka karantar da addini? Ka san akwai malamin da Allah ya bashi karatu amma Allah ya jarabe shi akwai raraka, akwai kwaram, akwai bara, ya fi kowa iya manyan banza addu'a. To akwai lalacewa kamar ka karanta Qur'ani, ka karanta hadisi, ka koma dan yi wa manyan banza addu'a? To Annabi sallallahu alaihi wasallam wa an ya ce wa an ilmihi fi ma fa'ala fihi. Manzo Allah ya ce wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. To kun ji tambaya mai wuya. Za a tambayi mutum ga dukiya ta ina ya samo kuma ina ya kashe. Za a samu an samo ta halal amma an kashe ta haram, ko an samo ta haram an kashe ta halal. Na faɗa muku wallahi duk Najeriya ka gine su da masallatayya, ko lada guda Allah bai baka inda dukiya haramun ta. Shine ka'idar da manzon Allah ya ce Allah mai tsarki na bai karɓa abu sai mai tsarki. To tambayar dukiya ita adda haɗari, ina ka samo kuma ina ka kashe. Dole sai ka samo wurin ƙwarai, sai ka kashe wurin ƙwarai. Tambaya ta huɗu, sai manzon Allah ya ce wa an jismihi fi ma abla. Sai an tambayi mutum ga ƙarhin jiki ne ina ya ƙare shi. Allah ya yi ma halitta kazar kazar, tun kana ruwan mani ka zama sarin jini, ka zama tsoka, an ka tura mala'ika ya busa ma rayuwa, ka zauna cikin cikin mahaifiyarka, ƙarshe ka kwaɗo duniya baka iya cin komi sai ruwa sai nono, har ka fara tattakawa, ka fara hita garka, har ka zama gonsun gumin ƙato, an ka faɗa ma ga abin da Allah ya wajabta gare ka, ka ƙare ƙarfinka, wai duk ka ƙare shi wurin banza. Wani wurin tallan 'yan siyasa yake ƙare ƙarfi ne. Wani duk siyasar da an kai da shi an kai, babu local government ɗin da bai zo ba, kuma kullum gara jiya da yau. Akwai matsala ko ba matsala? Wani wurin dambe, wani wurin kokowa, wani wurin harkokin da ba su da amfani gare shi duniya ta ko lahira ta. To abin da ake so gare ka, kakka zama cikin waɗanda Allah ya ba da misalin su, ya ce su kamar dabbobi na. Kuna fahimta? Wala qad zara'ana li jahannama kaseeran min al-jinni wal ins. Allah ce lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yabsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha. Allah ce ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul gafilun. Allah ya ce wala qad zara'ana li jahannama. Abul Fida Isma'il ibn Kasir a cikin tafsiri ne da ya zo fassarawa ya ce zara'ana bi ma'ana khalaqana, mun yi wata halitta ba don komai sai don wutar jahannama. Don Allah ka rayu duniya ka koma Allah ya sa ka wutar jahannama, ƙarshen kaskanci ka kai shi ko ba kai ba? Zara'ana li jahannama kasiran min al-jinni wal insi, zai yawa daga cikin mutane da aljannu an yi su ɗai don wuta ta ƙone su. To me faru gare su? Allah ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata amma ba su fahimtar gaskiya da zuciyar. Ga zuciyarka, ka tsaya ka fahimci Alqur'ani da hadisai, ka gano abu kaza ba daidai na ba, ka tuban ma Allah. In ka tuban ma Allah faduwar girma. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, ga su da idanu kulu-kulu amma ba su ganin gaskiya da idanun. Wa lahum azanun la yasma'una biha, suna da kunnuwa amma ba su jin gaskiya da kunnuwa. An faɗi da safe, an faɗi da rana, amma shi kullum banna yake yi, shi yana ganin daga duniya sai Kaduna. Allah ce ulaika kal an'ami, irin waɗancanan ka da mun ka ba da labari masu wannan siffa kamar dabbobi na, balhum adallu, kai sun ma dabbobi bacewa. Don ita dabba ba ta da hisabi. Abinda aikin dabba ta ci abinci ta ƙoshi, ta yi jima'i, ta kwanta, ta yi kwana. Wallahi in ɗan adam ya zama haka, gara bari ne ya haihuwa ta. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.